إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau 13 ga watan Dulqa'ada, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda kuma ya daidai da 11 watan 5 shekara ta 2025 miladiyya. Kamar yadda muka saba gabatar da karatu cikin wannan littafi Ash-Shari'a na al-Imam al-Ajurri rahimahullah. Karatunmu da ya gabata mun tsaya ne a ƙarshen athar da malam ya kawo na 37, wanda wannan karatu shine karatu na 12 a jerin karatuka da muka yi a wannan littafi, wanda muna cikin babu zammil khawarij wa su'i madahib wabi man qatalahum aw qatalu, wanda mun karanta hadisai guda biyar a ciki, ko afwan, hadisai guda uku a ciki, wanda yau za mu tashi kan hadisi na huɗu, wanda a cikin littafin kuma shine athar na 39, wanda malam yake cewa qala haddathana Abu Hafs Umar ibn Ayyub as-Saqati qala haddathana Mansur ibn Abi Muzahim qala haddathana Yazid ibn Yusuf an al-Auza'i an az-Zuhri an Abi Salamah ibn Abd الرحمن والضحاك الهمداني عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: بين رسول الله صلى الله عليه وسلم يقسم ذات يوم قسما، إذ قال ذو الخويصرة التميمي: يا رسول الله، اعدل. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ويحك، فمن يعدل إذا لم أعدل؟ فقال عمر بن الخطاب رضي الله عنه فقال: يا رسول الله، إذن لي أضرب عنقه. قال: لا، إن له أصحابا يحقر أحدكم صلاته مع صلاته وصيامه مع صيامه، يمرقون من الدين كما يمرق السهم من الرمية، ينظر إلى نصله فلا يوجد منه شيء، ثم ينظر إلى رصافه فلا يوجد فيه شيء، ثم ينظر إلى نضيه فلا يوجد فيه شيء. عن الزهري، daga Imam الزهري محمد بن مسلم بن عبيد الله بن عبد الله بن عبد الله بن عبيد الله بن شهاب الزهري: إن له أصحابا يحقر أحدكم صلاته مع صلاته. Yace yana da wasu jama'a wanda idan kaga sallansu za ka ringare da sallarka, wa siyamahu ma siyami, wanda azuminsa idan kaga azuminsu na su waɗannan mutanen za ka ringare da naka, yamruquna min ad-dini kama yamruqu sahamu min ar-ramiyya. Haka suke fita daga addini, dama addinin bai shiga bai ratsa cikin zukatansu ba. Yunzaru ila naslihi fala yujadu minhu shay. Za a duba kan ita mashin, kan ita bakaɗin da aka harba, fala yujadu fihi shay, ba za a ga wani jini ba. Thumma yunzaru ila nadiyihi fala yujadu fihi shay. Sa'annan kuma za a duba kan shi wannan saham, wato wannan mashi da aka harba ɗin ya ratsa ya shiga jikin wannan dabba. Idan ka harba maharbinka ya shiga jikin dabba ya fita, ya ratsa cikin da wajen da yake da abinci da komai, amma kuma ba za ka ga alamar abinci a jikin wannan mashin ba. Yake cewa fala yujadu fihi shay. Thumma yunzaru ila qudadhihi fala yujadu fihi shay. Haka idan an duba kan shi wannan kan mashin, akwai wajen tsinin, akwai ɗan wani waje da ake lankwasa shi.
wanda yake kaman haka kaman star. To shi kanshi wannan haka zai ratsa, zai bi jikin dabba. Idan aka harba za a ga ya fita ba tare da wani jini a jikinsa ba, amma bayan fitansa kuma sai jini farsa waddama ya rigayi abinci da jini fitowa daga jikin mutum. Ya khurujuna ala hini furqatin minan nas, su ɗin suna fitowa ne a lokacin da mutane suka rarraba, wato lokacin za su bayyana. Wanda hakan kuma ya faru ne a lokacin Aliyu ibn Abi Talib. Nabi sallallahu alaihi wasallam sai yake faɗan alamansu, yake cewa ayatuhum rajulun ad'aj ihda yadayhi mithla thadi al-mar'a aw mithla al-bad'ati tadardar. Yace misalin su, alaman su, ya ce kaman wani mutum ne zaka gan shi. Wato daga cikin alamomin su a lokacin akwai wani mutumi wanda yake baƙiƙirin, ɗaya daga cikin damatsunsa, hannayensa kai ka ce kaman nonon mace, ko kuma kaman wani tsoka wanda yake yana kakkarwa, wato damtsansa haka yake yana da damatsu manya-manya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗan alamansu cewa idan aka ga wannan mutumin to tabbas lokacin fitansu ya zo. Qala Abu Sa'id, Abu Sa'id yake cewa ashhadu la sami'tu, ya ce tabbas na ji wannan hadisi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ashhadu anni kuntu ma'a Ali ibn Abi Talib hina qatalahum, ha kuma ina tare da Ali ibn Abi Talib lokacin da ya yake su. Tumisa fil qatla, an nemi shi wannan mutumi da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ambaci alamominsa din, shi wannan baƙiƙirin wanda yake mai wannan manya-manyan damatsu da yake cewa kamar nonon mace ko kuma kamar wani tsoka wacce take mai karkadawa. Yake cewa waltumisa fil qatla, aka nemi mutumin kuma an same shi a cikin waɗanda aka kashe su a wannan ala na'ati alladhi na'ata Rasulullahi sallallahu alaihi siffansa, siffan da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan mutumin, haka gashi nan an same shi kuwa. Kenan wannan sai ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan yana daga cikin alamun nubuwa, wato labari da ya bayar akan lokacin su fitan khawarij din, wanda kuma sun fita ne a lokacin Aliyu ibn Abi Talib, lokacin da aka samu rarraban kai na mutane, wanda Allah subhanahu wataala cikin rahamansa bayan rasuwan Ali ibn Abi Talib da aka mai da khilafa wajen Al-Hasan ibn Ali, Allah subhanahu wataala ya haɗa kan kalma ta ita al'umman musulmi da shi wannan jika na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Dama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wannan maganan, yake cewa ɗana kan tsakanin wasu firka guda biyu daga cikin firka ta musulmai wanda suka rarraba, wanda tabbas an samu rarraban kai a zamanin khilafa na Ali bin Abi Talib, wanda za ta shiga cikin dabba ta fita ba tare da kaga wani alama na abinci ko alama na jini ba. Yana buga misali ne akan yanda addini yake, kama yamruqu sahamu minar ramiyya. Kenan addini baya shiga cikin zukatansu ya zauna, yana shiga yake ficewa, baya idan ya shiga baya zama. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ambatan alamansu. Kuma su waɗannan khawarij, kamar yadda muka sani, su ne sharru qatla tahta adimis sama, su ne mafi sharrin mushe ko gawa wanda yake a ƙarƙashin sama. Wanda ya yaƙi wanda yake khariji, idan ya kashe shi, wannan yuzannu lahu, ana kyautata masa zato cewa yayi shahada. Shi yasa a nan an samu waɗanda suka yaƙi Ali bin Abi Talib radiyallahu an, irin su Talha da Zubair. Waɗannan kamar yadda muka sani magabatanmu na ƙwarai sun yi magana akan su abin da ya faru tsakaninsu da Ali bin Abi Talib. Waɗannan ba za ka kira su da cewa sun yi kuruji ma Ali bin Abi Talib ba, ba su yi masa kuruji ba, Iyaka abin da suke yasa suka yi yaƙi da Ali bin Abi Talib akan batun jinin Uthman ne, Uthman bin Affan. Amma su a wajensu Ali bin Abi Talib musulmi ne a gurinsu, ba su kafirta shi ba. Shi yasa mun yi bayani akan su waɗanda suka kafirta Ali bin Abi Talib, su cikin rundunan wayanda suke khawarij su, wanda kuma cikin su ne aka samu waɗanda suka kashe Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu. Shi yasa magabata suka ce irin waɗannan masail ɗin kar mutum ya ringa tattaunawa a kansu. Tabbas an samu wasu daga cikin sahabbai sun yi kuskure, domin yaƙin gabaki ɗayansa kuskure ne, duka yaƙin. An wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala: sayakunu fi ummati ikhtilafun wa furqa thumma yusi'una al-fi'l yaqra'una al-Qur'an la yujawizu taraqiyahum yamruquna min ad-din kama yamruqu as-sahmu min ar-ramiyya thumma la yarji'una hatta yartadda ala fuqi hum sharrul khalqi wal khaliqa. Mansur ibn Abi Muzahim ya ba mu labari. Qala haddathana Yazid ibn Yusuf an al-Auza'i, daga Imam al-Auza'i, an Qatadata ibn Di'ama as-Sadusi an Anas ibn Malik radiyallahu an wa Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhum anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama qala, lallai manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, mai a cikin addinin musulunci ba, saboda babu imani a cikin zukatansu. Yace hum sharrul khalqi wal khaliqa, su ne mafi sharrin halitta a bayan ƙasa. Tuba liman qatalahum aw qatalu, aljanna ta tabbata ga wanda wato wanda ya yaƙe su tabbas yayi jihadi. Haka wanda suka kashe shi, shi ma ana masa tsammanin ya zama shahidi, saboda ya kashe waɗanda suke ƙoƙarin tayar da rashin zaman lafiya ne a bayan ƙasa. Saboda haka yaƙan khawarij yana daga cikin falala, ayyuka wanda suke da falala wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar. Shi yasa Annabi a cikin wasu nassosi yake cewa, ya ce da zai riske su, ya ce da zai musu kisa kisa irin na Adawa, ya ce la in adraktuhum la aqtulannahum qatla adin. A wata riwaya ya ce la aqtulannahum qatla Thamud. Yake cewa yad'una ila kitabillah, za su yi ta kiran mutane zuwa ga littafin Allah, domin abin da yake su ma sun fi karkata zuwa ga 'yan ƙur'aniyun, domin ba ruwansu da nassosi na shari'a na hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da a ce za su ɗauko hadisai suna fassara waɗannan ayoyi na Ƙur'ani akan waɗannan hadisan, da waɗannan abubuwa da suka afka ciki na kafirta musulmai bil ma'asi da kuma kafirta shugabanni da kuruji mawayinan shugabannin, da ba su aikata ba. Ba ma sai ya kasance suna fahimtan Alƙur'ani ne da kansu, iya fahimtansu da son zuciyarsu, ba su komawa zuwa ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara waɗannan hadisai sansa waɗanda aka rawaito cikin littattafai. Shi yasa suka kore duk wani abin da ya shafi hajju bani Adam khata'un wa khairul khata'in at-tawwabun. Haka a cikin wani hadisi yake cewa laula annakum tudhnibun la dhahaba Allahu bikum wa la jaa bi qaumin yudhnibun. Da Annabi yake cewa da a ce ba kwa laifi, da Allah ya kawo wasu mutane wanda suke masu laifi suna roƙon Allah gafara, Allah yana gafarta musu. Kenan waɗannan hudud da aka saukar da su saboda tsarkake bayi ne daga abin da suka aikata na laifi. Bawa shi zunubi ba wai abin so ba ne, kamar yadda wasu suke faɗa, musamman cikin jiha wanda wannan babu wannan a cikin shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi. Domin shari'ar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, saɓo dangi ne na laifuffukan yan wuta. Allah subhanahu wataala kuma abin da ya yarda da mabayinsa shine su bauta masa, su kadaita shi a wajen bauta. To amma sai ya kasance dai akwai kusuri daga wajen wasu da kuma abin da za a samu na zunubai da wasu ke aikatawa.
Allah subhanahu wataala da ya kaddari wannan laifi da bayi suke aikatawa, wanda shi ya halicci laifukan da suke yi, amma kuma sai ya samar musu da hanyar da za su tsarkake kansu daga wannan laifin. Kenan manufan halittan shine su bauta masa. Shi yasa hatta ko da bawa ya aikata wajen kaiwa makura wajen bauta ma Allah, haka kuma yana itirafi da cewa yana da mahaliccin da idan ya gamu da shi da waɗannan laifuffukan in bai gafarta masa su ba zai azabtar da shi. Shi yasa ya gaggauta tuba zuwa ga Allah subhanahu wataala. To shi yasa wanda ya fi kowa kusa kusa da ya dawo kan daidai fiye da wanda yake dan bid'a. Shi dan bid'a aikata laifi yake yi tare da itirafi da cewa laifin da yake yi daidai ne, cewa yana aikata abin aikin lada ne abin da yake yi. Shi kuma wanda yake mai aikata zunubi yana yi tare da tsoro. Shi yasa ko ɓarawo idan aka kama shi ya yi sata zai yi ƙoƙarin kore ma kansa wannan laifin. Ba zai ringa alfahari da cewa shi ɓarawo ba ne. An kama shi kuma yana alfahari, eh ni ɓarawo ne, na iya sata, na kashe kaza, na kashe wani, na kashe. Yana ƙoƙarin koran wannan laifin daga gare shi saboda ya san cewa laifi ne wanda yake Allah subhanahu aiki ne wanda Allah subhanahu wataala baya so. Saboda zuciyarsa shi kansa bata nutsu da wannan laifin ba, wannan aikin da yi ba. Kenan wanda yake mai sabo, wanda Allah ya jarabce su da abubuwa na sha'awa, su sun fi kusa da dawowa zuwa kan daidai fiye da wanda yake Allah ya jarabce shi da shubha. Shi wanda yake da shubha yana kan abin da yake kai kuma ba zai bari ba, domin itikadinsa shine abin da yake kai daidai ne. Amma wanda yake aikata zunubi, lokacin da ya karanta ko da ayoyi na sosi, musamman ayoyin da suke magana akan ranar tashin kiyama, to yana daga cikin abin da yake tasiri a cikin zukatansu ya koma kan daidai. To saboda haka irin waɗannan da ake samu masu irin waɗannan aƙidu na khawarij, bawa suna ɗauke, suna zare masa wato duk wani rahama na Ubangiji. Za su ce wane Allah ba zai maka rahama ba, wane Allah ba zai gafarta maka ba. Shi yasa hatta a itiqadin su shine bawa koda yayi laifi sai ya tuba, to ba su yarda cewa Allah ya karɓi tubansa ba. Su a gurin su yana ƙarƙashin mashi'a da Allah, in Allah ya so ne ya karɓa, in ya so kuma ya azabtar da shi. Amma su a gurinsu in dai ka aikata kabira, da wannan wajibi ne su kashe ka, saboda a wajensu sun kashe wanda yake kafiri. Wannan yana daga cikin munanan aƙidu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akan cewa suna kiran mutane zuwa ga littafin Allah. Za su ringa nuna cewa su masu son Alƙur'ani ne, za su yi ta karanta Alƙur'ani, amma kuma ba su fahimtar Alƙur'ani da fahimtar da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi. Shi yasa suka ce su mutane a gurinsu nau'i biyu ne, in ma musulmi wa in ma kafiri, amma babu wanda za a ce wai mutum musulmi kuma fasiki, wannan babu shi. Wanda kuma Ahlus sunna wal jama'a a gurinsu akwai mutum wanda yake mumini, akwai wanda yake kafiri fasik. Shi yasa Ibnu Taymiyya a cikin littafin sana al-Aqidatul Wasitiyya yayi bayani akan su waɗannan wanda musulmin da ya kasance yana da aslul iman tare da abin da yake aikatawa kuma na ma'asi. Yake ce su ne wanda ake ce musu mu'minun bi imani fasikun bi kabirati. Za a ce shi mumini ne da aslul iman da yake da shi, amma fasiki ne da wannan laifi da yake aikatawa. Saboda aikin da yake yi kuma ba zai samu matsayi na kamalul iman ba, ba za a ba shi ba ne, saboda imaninsa ya gwamutsu da wasu ayyuka wanda yake na sabo na laifi ma Allah subhanahu wataala. To saboda haka wannan Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa yad'una ila kitabillah wa laysu minhu fi shay. Za su ringa kiran mutane zuwa ga littafin Allah, amma wannan littafi, amma su ba su da wani abu, ba su tare da littafin Alqur'ani. Alqur'ani ya barranta da gare su, domin abin da suke faɗa suna faɗan abin da yake warware abubuwan da suke cikin Alqur'ani. Yace man qatalahum kana aula billahi minhu, duk wanda ya yaƙe su shi ya fi cancanta da ya danganta kansa zuwa ga Allah subhanahu wataala, ce ya danganta kansa zuwa ga daidai, cewa yana tare da Alqur'ani ko kuma ya aikata abin da yake na Alqur'ani. Kenan Allah subhanahu wataala ma'iyyarsa ga wanda ya yaƙi khawarij, wanda ya yaƙi khawarij ya fi cancantan yayi da'awan cewa shi yana tare da Allah subhanahu wataala fiye da wanda yake shi khariji din yake da'awan cewa shi yana tare da Allah, domin yana nuna cewa aikin Allah yake yi. Qalu ya Rasulullah, sahabbai sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ma simahum, suka ce wa annabi to ya alaman su yake, ya za mu gane su waɗannan mutane? Qala at-tahliq, ya ce daga cikin alamomin su shine aski malu. In za su yi aski suna aske gashin kansu ne mai gaba ɗaya. Wannan yana daga cikin alamomin su khawarij. Duk da cewa ba wai wannan duk wanda ka gan shi da irin wannan cewa shi yake nuni akan cewa shi khariji ba ne. Sai dai idan muka duba a musulunci inda aka samu aka yabi wanda ya aske gashin kansa ga baki ɗaya lokacin aikin hajji. Nabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allahumma ighfir lil muhalliqin qalu walil muqassirin. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a har sau uku yana yi ga wanda suke aske gashin kansu ga baki ɗaya lokacin aikin hajji. Sai sahabbai suka ce annabi har da wanda suke ragewa ma. Ya sake yi wa wanda suke aske gashin kansu. Suka sake cewa har da wanda suke almuqassirin, masu ragewa. Domin annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance a yanayin rayuwarsa ba a samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana aske gashin kansa gaba ɗaya ba. Iyaka ma abin da ya fi yawa a rayuwarsa shine barin gashin kansa. Wani lokaci yana saukowa kamar yadda sahabbai suke cewa har kan kunnensa, kan fatan kunnen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa tara gashin kai ya danganci wato yanayin inda mutane suke rayuwa. Yanzu misali a irin yanayin mummunan da muke rayuwa, tara gashi a kai ɗabi'a ce ta mutanen banza yawanci. Shi yasa za ga ko jami'an tsaro misali wani lokaci suna amfani da irin wayannan, a ga wayanda suke masu tara gashi a kayukansu. Amma wa illa tara gashi a kai ba laifi ba ne a musulunci. Dan mutum ya cika gashi a kansa wannan ba laifi ba ne a musulunci. Sai dai idan ya kasance a inda kake rayuwa ɗin an samu wata sima ce, wato wata sima ce ta waɗanda aka samu su ɗin ɗabi'ansu, ɗabi'a na tara gashin kai ɗin ɗabi'a ce ta mutanen banza. Samu gayu, musamman gayu an san su da wannan, da suke ‘yan shaye-shaye da sauransu. To amma wa illa bai daga cikin alama na kai tsaye idan ka ga mutum ya tara gashi a kai ka aibanta shi. Yasa yana daga cikin alamominsu wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata. قال حدثنا أبو بكر عبد الله بن محمد بن عبد الحميد الواسطي قال حدثنا هارون بن عبد الله قال حدثنا سيار بن حاتم قال حدثنا جعفر بن سليمان قال حدثنا أبو عمران الجوني عن عبد الله بن رباح الأنصاري عن كعب الأحبار قال للشهيد نوران ولمن قتله الخوارج 10 أنوار له ولجهنم 7 أبواب باب منها للحرورية ولقد خرجوا على داود نبي الله في زمانه. Wannan hadisi Imam Al-Ajurri yake cewa haddathana Abubakar Abdullah ibn Muhammad ibn Abdul Hamid Al-Wasiti qala haddathana Harun ibn Abdullah, ce Harun ibn Abdullah ya ba mu labari. Qala haddathana Sayyar ibn Hatim, ce Sayyar ibn Hatim ya ba mu labari. Qala haddathana Ja'far ibn Sulaiman qala haddathana Abu Imran al-Jawni عن عبد الله بن رباح الأنصاري عن كعب الأحبار قال, daga shi Ka'ab al-Ahbar yake cewa lishahidi nurani wa liman qatalahu al-khawarij asharatu anwarin lahu. Yace wanda yake ya mutu wajen jihadi, wanda yake shahidi yana da haske guda biyu, wanda khawarij suka kashe shi yana da haske guda 10. Jahannama wali jahannama sab'atu abwab, jahannama tana da ƙofofi guda bakwai. Babun minha lil haruriyya, daga cikin wayannan ƙofofin akwai ƙofa na yan haruriya, wanda haruriya kamar yadda muka yi bayani A kansu cewa khawarij ne. Ana wani lokaci ada ce haruriya, ana nufin su khawarij, nisba ce zuwa ga inda suka zauna a Basra mai suna Harura. Walaqad kharaju ala Dawuda nabiyillahi fi zamani. Hakika sun yi kuruji akan Annabi Dawud alaihi salam a zamaninsa. Kamar yadda muka gani, wannan hadisin shi ma athar ɗin sahihi ne zuwa ga shi Ka'ab al-Ahbar. Duk da idan muka duba nan bai ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ba, amma kamar yadda muka sani, waɗannan kalamai kalamai ne wanda suke ba za a taɓa faɗan su haka da ra'ayi ba. Dole suna da asali, domin duk wani abin da ya shafi wani sakamako, wani lada a kiyama, ko kuma wani uquba da za a yi ma wani a kiyama, tabbas za ka samu magana ne yana da asali daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. قال محمد بن الحسين: هذه صفة الحرورية، وهم الشراة الخوارج الذين قال الله تعالى. محمد بن الحسين الآجري yake cewa wannan ita ce siffa ta khawarij, haruri sune haruriya. Yace su ne waɗanda suke ashuratu al-khawarij alladhina qala Allah ta'ala, su ne waɗanda suke khawarij mafi sharrin halitta a bayan ƙasa, wanda Allah subhanahu wataala yake cewa a kansu: fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga'a al-fitna wa ibtiga'a ta'wili. Sai su ringa bibiyan ayoyin da suke mutashabihai a Alqur'ani, waɗanda nassosinsu ba a fahimtansu kai tsaye, wato hukuncinsu ba a bayyane yake a fili ba. Sai su ringa bibiyan irin waɗannan ayoyin suna fassara su da son zuciya, ba don komai saboda neman fitina da neman tawilin waɗannan ayoyin ba bisa yadda Allah subhanahu wataala ya saukar da su ba. Akwai ayoyin da suke a Alƙur'ani wanda babu wanda ya san ma'anansu sai Allah. Akwai ayoyin da suke a cikin Alƙur'ani wanda ba a fahimtan su sai da nassosi, wasu nassin ne na shari'a suke ƙara fassara su. Akwai ayoyin da kuma hadisai ne suke fito da waɗannan ayoyin fili, a ƙara bayyana abin da yake cikin waɗannan ayoyin a fahimce su. To su khawarij, irin waɗannan ayoyin da suke da irin waɗannan hukunce-hukuncen, ba su bin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam su fahimce su a yanda Allah subhanahu wataala yake so, ko kuma ayoyin da Allah subhanahu wataala ya bar su bai faɗa ma kowa ma'anarsa ba, suna bibiyan irin waɗannan, kamar yadda ɗabi'a ce ta 'yan bid'a. Tawili na Alƙur'ani ba bisa yadda Allah subhanahu wataala ya so ba, saboda neman fitina ga al'umma. Domin mutane sun kasu gida biyu ne akan waɗannan, kuma dukkan su wayanda suke ‘yan bid'a da suka rabu gida biyu akan wannan duka suna kan bata. Ahlus sunna wal jama'a su ne wanda suke tsakiya. Akwai waɗanda suke suna kore sanin ma'anoni na Alƙur'ani gabaki ɗaya, wanda su ne mufawwada. Duk ayan da zaka tambaye shi a Qur'ani me ma'anan wannan ayan, zai ce maka la ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Duk ayoyin Alƙur'ani kenan. Wannan abin da yake itikadin sa shine me? Kafirci ne. Kenan Alƙur'ani da aka aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi bai da amfani. Idan aka karanta maka Alƙur'ani yanzu, mu misali a nan, kamar an mana yaren China ne, duk ba za mu fahimci komai a ciki ba. An mana yaren da ba za mu gane komai a cikin Alƙur'ani ba. Saboda me? Komai tafwidinsa suke yi zuwa ga Allah. Akwai waɗanda kuma suke iddi'a'in sanin duk ma'anoni na Alƙur'ani, suna nuna cewa hatta akwai ma'anonin da suka sani wanda da yawa daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba su san su ba, wanda suna da awan ilimi na batini, wanda kuma wannan musamman yan ɗariƙo an san su da wannan. Haka yan Shi'a su ma wannan yana daga cikin aƙidunsu, cewa nassi na Alƙur'ani yana da wasu ma'anoni na ɓoye wanda babu wanda ya sani sai su. Shi yasa suke fassara waɗannan ayoyin da son zuciya. Kuma abin da ya kai su zuwa ga wannan shine cewa Alƙur'ani, bayan saukan Alƙur'ani an rufe batun wani batun annabta, batun annabta an rufe shi, babu batun maganan a aiko wani annabi. Kenan sai kasance duk wani abin da yake na shari'a ne daga Alƙur'ani ne. To abin da za su yi ta wajen fito da munanan aƙidunsu, sai suka ga abin da ya dace su yi shine su yi da'awan ilimi batini, Cewa su ce Alƙur'ani yana da ilimi wanda yake na ɓoye, akwai ilimi wanda yake na fili. Ilimi na ɓoyen nan kuma babu wanda ya sani sai su. Shi yasa za su yi da'awa su ce Alƙur'ani wannan ayan Allah subhanahu wataala yana nufin kaza ne a waje kaza, bayan kuma ba haka ba ne. Za su fassara aya ma, musamman 'yan Shi'a, su ce an fassara ta da maulidi, ya ce qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu, wai ku yi maulidi. Ya fassara wannan ayan da cewa maulidi Allah yake nufi, yayi ƙarya ma Allah subhanahu wataala, wanda Ibn al-Qayyim yake cewa babu laifin da ya kai kai ƙarya ma Allah girma a bayan ƙasa. Yake magana akan wannan cikin littafin na Ilamul Muwaqqi'in an Rabbil Alamin, yake kawo wannan ayan da take cikin Suratul Araf da Allah yake cewa qul inna ma harrama rabbi al-fawahisha ma zahara minha wa ma batan wal ithma wal baghya bighairi al-haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultanan wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamun. Yake cewa babu laifin da ya kai at-taqawul ala Allah, kai ƙarya ma Allah ka ce wai ga abin da Allah yake nufi a cikin Alkur'ani, bayan kuma ba shi ba ne, ka san cewa ba wannan ba ne, saboda son zuciya. Wanda kuma duk 'yan bid'a sun yi tarayya akan wannan. Za su ɗauko ayan Alkur'ani su fassara shi da son zuciya, kuma sun san cewa ba abin da Allah yake nufi ba kenan. Ba dan kuma saboda yattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga alfitna wa ibtiga ta'wili. Amma wa illa, ta yaya za a ce aya tana magana akan maulidi, Annabi sallallahu alaihi wasallama bai san da ita ba? Sahabbai duk a wuce zamanin sahabbai har su bar duniya ba san cewa a cikin Alkur'ani akwai ayan da take da'awa zuwa ga tauhid, zuwa ga maulidi ba. Duk ya wuce zamanin sahabbai, zamanin su tabi'ai wanda suka zo bayan sahabbai, wanda suka rayu da sahabbai, su ma waɗannan duk wayannan qurunu thalatha al-mufaddala gabaki ɗaya, a nemi wannan nassin a samu wani wanda ya fahimce shi duka a rasa. Sai wasu waɗanda suke an san su ubbadul qubur, wanda ba abin da suke sai bautan kabari, wai kuma su ne yau za su zo su yi da'awan cewa ai sun fahimci cewa akwai wasu nassosi da suke da'awa zuwa ga ai maulidi. To shi yasa suke da'awa na wannan da aƙidunsu na taƙiyya da suke da shi, na ɓoye irin waɗannan munanan aƙidu da suke da shi, wanda ya kai ma akwai wata aƙidatu ɗina da Ibnu Taymiyya yake magana a kai, yake cewa yana daga cikin mafi ban mamaki a wajen 'yan Shi'a, wanda ta nan da ka gane cewa 'yan Shi'a wawaye ne. Da ya zo yake magana a kan aƙidatu ɗina, wai aƙida ce wacce take wai bayani suke wa su junansu cewa kar ku bayyana ma Ahlus sunna wannan aƙidar. Aƙidar ita ce duk wani zunubi na ɗan Shi'a ana labta ma Ahlus sunna ne, ɗebowa ake a zuba ma Ahlus sunna. Ayyukan alkhairi da Ahlus sunna suke yi, salloli da suke da zakka da komai, ana ba ma 'yan Shi'a ne. Shi yasa suka ce idan kuka bayyana ma Ahlus sunna wannan aƙidar suka sani, to za su bar sallah, su bar zakka, su bar azumi. In sun bari kuma za ku bar samun lada. Saboda haka kar ku bayyana musu wannan aƙidar. Wannan ita ce wai aqidatu aqdina, wanda shi yasa kai tsaye da wannan zaka fahimci cewa 'yan Shi'a asalin aƙidarsu aƙida ce Yahudiyya. Saboda su Yahudawa a aƙidarsu cewa duk mutanen duniya su ne kawai mutane, duk wani mutum wanda bayan su bawa ne, ba ɗa ba ne, bawa ne, su ne kawai ‘ya'ya. Magana akan haramcin kisa ko aka yi magana akan haramcin zina, to zina da Bayahude ne, ba da wani ba. Bayahude ya je ya zina da Balarabiya ko wani ajami, duk wannan a wajen su halal ne, saboda duk mutanen duniya a gurin su kawai an halicce su ne don su musu hidima. Shi yasa suke ƙoƙarin su ga cewa sun mamaye duniya ga baki ɗaya, wanda kuma sun samu haka ɗin. Domin abin da suke yi shine yawanci kan shugabanni suke su mamaye. In kuma aka zo aka mamaye maka shugaba, shikenan an mamaye ka. To wannan yana daga cikin munanan aƙidu na 'yan Shi'a, aƙidatu ɗina.
Cewa itikadin cewa wai Ahlus sunna duk ayyukansu na alkhairi yana tafiya ne mai yan shi'a, zunuban yan shi'a kuma ana ɗora ma Ahlus sunna. To saboda haka kar Ahlus sunna su san wannan aƙidar su bar ibada, suke ɓoye wannan ibadar cewa kar ku ringa bayyana ta. Saboda haka a nan Imamu al-Ajurri yake cewa qala Allah ta'ala wa hum shuratul khawarij alladhina qala Allah ta'ala fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wili wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. Babu wanda ya san tawilin irin waɗannan ayoyin sai Allah subhanahu wataala, shi kaɗai ya bar ma kansa sani. Duk da nan sufaye su ma 'yan ɗariƙo sun fassara wannan ayan cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa hu ko illa Allah, wanda akan wannan suka ɗauko cewa masu batun masu zikirin ruhu akan wannan ayan cewa wa ma ya'lamu ta'wilahu illa hu, suka ce ai kenan Allah, kenan zikiri na Allah Allah, shi wanda yake Allah Allah mai tauhidi wanda yake tsaka-tsaki ne, amma wanda ya kai kololuwa wajen tauhidi, wanda a wajen Ahlus sunna kuma ya kai kololuwa wajen kafirci, shine mai cewa hu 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 hu. Saboda wa yake baya ambaton kowa, bai ambaci Allah ba, balle ma a ce ya ambaci Allah a ce ko ya yabe shi ko bai yabe shi ba, domin wanda zai zo ya ce Allah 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 Allah, to shi ma me yayi? Bai yabi Allah ba, bai ce Allahu akbar ko Allahu a'la wa ajal, duk bai faɗi waɗannan ba, kawai Allah Allah Allah, to me kake nufi? Amma a wajen su tauhidin da yafi kowanne muni shine tauhidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To shi yasa ta nan suka halaka, ya kasance wasu da yawa daga cikin firak na 'yan ɗariƙo firak ne wanda suke ba abin da yake cikin su sai shirka da kafirci. Yake cewa wa qad hazzara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama ummatahu mimman hadhihi sifatuhu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi al'ummarsa daga duk wani wanda ya kasance irin wannan halin ita ce siffarsa, wato tawilin ayoyi na Alƙur'ani ba yanda Allah subhanahu wataala ya saukar da waɗannan ayoyin ba. Kamar yadda wata rana muna tare da wani bawan Allah, muna wani masallaci a Madina. Wani bawan Allah ya zo yana ta aikata wasu laifuffuka na saƙo hakan nan zunubai na laifi. Akwai wani malamin mu ya kira shi ya ce masa ka ji tsoron Allah, ka bar aikata abin da kake yi. Ya ce malam, wannan aikin da nake yi da'a nake ma Allah. Ya ce Allah ya halicce mu ne don mu saba masa mu tuba, kuma yana son hakan. Allah ya ce inna Allah yuhibbu tawwabin. Saboda haka ka ƙyale ni, Allah yana son irin abin da nake yi. To wannan yana daga cikin munanan aƙidu na 'yan ɗariƙu. An yaudare su da cewa abubuwan da suke aikatawa na zunubai cewa da'a ne, cewa har aka kira shi da sunan cewa ma wai Allah yana so. Daɗi da ƙari sai ya ambaci wannan hadisi da muka karanta ɗazu cewa laula annakum tudhnibun la dhahaba Allahu bikum. Sai ya ambaci hadisin a matsayin cewa ai alghayatu min alkhalq shine azzam, cewa shine asalin manufan halitta ma ka saba ma Allah kawai. Sai mai da cewa Ubangiji da ya halicci bayansa ba ya halicce su ne da nufi na ibada ba, wanda kuma kamar yadda muka sani cewa jinsi na laifi jinsi ne na ibtila'i. Allah subhanahu wataala baya son bayinsa su saba masa. Shi yasa mu duba kissan Annabi Yunus alaihi salam, ta nan za ka gane cewa tabbas laifi ma Allah subhanahu wataala ba ƙaramin kusa ta Allah yake ba. Allah yake cewa wa dhannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan mu duba irin musiban da wannan laifin ya afka, ya sa shi ya afka cikin kifi. A lokacin ya fahimci cewa tabbas ya zalunci kansa, ya koma ga Allah. Haka Annabi Adam alaihi salam, laifin da yi na cin wannan bishiyar ai ya sa ya afka cikin musiba. Wata musiba? An fitar da shi daga aljanna. Shi yasa Annabi Musa yake cewa, yake ce masa ka duba irin musiban da ka sanya kanka a ciki da zuriyanka na cin wannan bishiyan da ka yi. Annabi Adam ya ce masa yanzu kana zargina ne akan abin da Allah ya kaddara a kaina, zan aikata shi tun gabanin ya halicce ni shekara 50,000. Kenan na farko Tabbas abin da Annabi Adam alaihi salam ya faɗa yana kan daidai, cewa Allah ya kaddara a kansa. Kuma idan mutum ya aikata laifi, bayan laifin babu laifi dan ya kafa hujja da kaddara. Amma lokacin da yake aikata laifi bai da damar ya kafa hujja da kaddara. Mutum ya zo yana shan giya, sai aka ce masa, wani ka ji tsoron Allah, ya ce Allah ne ya kaddara zan sha, kuma yana sha. A lokacin yana iya hana kanshi, amma bayan ya sha shikenan, Allah ya kaddara a kansa cewa me zai sha. Amma kafin mutum ya yi ko lokacin da yake yi, to bai da dama ya kafa hujja da kaddara ya ce ai Allah ne ya kaddara zan aikata wannan laifin, ko Allah ne ya kaddara zan sha. Shi yasa wannan yana daga cikin aƙida na kafiran Makka, kuma ita ce aƙida ta Iblis da suke cewa law sha Allahu ma asharakna, suka ce da Allah ya so ai da ba mun shirka ba. Kenan a wajen su shirka da suke ma Allah, Allah ne yake so, shi yasa suka yi. Ibn Taymiyyah yake cewa in kaga mutum yana wannan kafa hujja da kaddara yana aikata laifi, ya ce ba hakkinsa ba ne. Yace ka kaddara inda hakkinsa ne ba zai taɓa yadda a kafa masa hujja da kaddara ba. A kawai kana zaune wani ya zo ya mare ka sai ya ce kaddara ne, Allah ne ya kaddara zan mare ka, ba zai taɓa yadda ba. A zo a sace masa, a yi masa sata, a masa fashi, a sace masa dukiya, shikenan kuma ya san wanda ya yi masa satan, sai ya je ya zauna sai ya ce a Allah ne ya kaddara za a mun sata. Za ga ya tashi ya je ya nemi a kwata masa haƙƙinsa. Me yasa? Saboda ya san cewa wannan gurbin ba gurbin kafa hujja da kaddara ba ne, amma wannan fa akan haƙƙinsa ne. Inda haƙƙin Allah ne zai nemi kafa maka hujja da kaddara ya ce haka Allah ya so, shi yasa hakan ya faru, saboda ba haƙƙinsa ba ne. Shine ina a nan Imam al-Ajurri yake cewa wa qad hadhara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ummatahu mimman hadhihi sifatu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gargaɗi al'ummarsa daga dukkan waɗanda suke da irin wannan. Shi yasa magabata na ƙwarai suke cewa inna hadha al-ilma dinun fanzuru amman ta'khuduna dinakum. Lokacin da zaka yi karatu ka duba a gaban waye zaka yi karatu. Mutum ne ya zo yana ɗaukan nassi na Alƙur'ani ko hadisi yana fassara shi da son zuciya. Wannan ba malamin da zaka zauna a gabansa ba ne, domin zai lalata maka addininka. Shi yasa duk magabata na ƙwarai zaka ji ana yabon su wajen ambaton malamansu da suka yi karatu a wajensu. Shi yasa Imam Bukhari yake cewa ban yi karatu ba sai a wajen wanda ya tabbatar da cewa innal imana qaulun wa amal. Duk malamansa Ahlus sunna ne, bai da malami dan bid'a ko guda ɗaya. Shi yasa kuskure ne ma mutum ya zo ya ce maka wai babu laifi ka je gaban dan bid'a kai karatu, wai shedan ma ya ilmantar da Abu Huraira, kamar yadda wasu jahilai suke faɗa. Abu Huraira bai yi karatu a wajen shedan Iblis ba, a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi karatunsa. Amma mutum kame da addinin musulunci wai wajen wai kowa ma ya baje kolinsa ka je ka ɗauki karatu a gurinsa. To ta nan ne ake samun illoli, wasu irin shubuhohi da ake shigar wa mutane wanda kai kuma ƙwaƙwalwanka ba zai iya tahammulin wannan shubuhan ba. Shi yasa wanda Allah ya nufe shi da alkhairi, shubuha idan ta shiga in bai ɗauka ba amma dai za ta zama tana nan, sai dai kuma Allah ya taimake shi ba zai bi wannan shubuhan ba. Amma mafiya yawan waɗanda suke dogaro da irin wannan cewa wai ai karatu a wajen kowa ma kana iya ɗauka, wannan yana daga cikin abin da yake kai su zuwa gare shi. Shine ƙarshe mutum ya je ya ɗebi wasu shubuhohi ya je ya kai shi zuwa ga halaka, ya shiga wata bid'an da bai san ƙarshenta ba. Ƙarshe da abin da yake korewa sai ya zo ya koma yana tabbatarwa, abin da da yake nuna cewa ba daidai ba ne sai ya zo ya koma yana cewa daidai ne. Wannan kuma ba ƙaramin halaka ba ne. Mutum ya yi intikasi babba, kana cikin Ahlus sunna ka koma kuma cikin yan bid'a. Allah ya taimake mu. Insha Allah nan za mu dakata. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Amin. Wa alaikum assalam. Na'am. Eh.
Da shi. Eh, a nan tambaya yake akan batun maganan hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan man qutila duna mali ko fa huwa shahid. Wanda misali aka zo aka kashe shi kan kare dukiyarsa, cewa shahidi ne. Yanzu wani ya zo ya tsare ka yana so ya ƙwace maka dukiya, za ka yi ƙoƙarin kare kanka. In ka kashe shi fa huwa fin nar. In shi kuma ya kashe ka, kai ma me ana maka tsammanin cewa wannan hanya daga cikin hanyoyi wanda suke na shahada. Da kuma cewa Imam Ahmad a cikin Usulus Sunna akwai maganan da yayi na cewa idan misali ɓarawo ne ya zo ya shigo ma gidanka, sai kuma ka samu tamakkun dama na iya kama shi, to a wannan halin ba za ka kashe shi ba. Idan kuma ya gudu ba za ka bi shi ba, saboda wannan ba huruminka ba ne. Hurumin bin ɓarayi abu ne wanda ya shafi jami'an tsaro, sai dai abu ne wanda yake kana iya kaiwa gaba su su bi su su kama su su hukunta su. Amma lokacin da ya zo gabanka, kai kuma za ka yi ƙoƙarin kare kanka. A cikin kare kanka ya kama ka kashe shi, ka kashe banza. Yawa jininsa ya zama jini ne wanda yake na halal, jininsa ya halatta. Da kuma cewa wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake magana akan cewa wanda ya kashe su khawarij, shi ɓarawo, idan muka zo ɓarawo mai saɓo ne, shi kuma khariji ɗan bid'a ne. Abin da yake itikadi a kai cewa kai jinin kan halal ne a gurinsa. Shi yasa shi khariji in zai yaƙe ka, zai yaƙe ka ne da niyan kisa. Tare da cewa shi ɓarayi akwai masu kisa kai tsaye, akwai wanda shi kuma kisan zai yi ne in ya kai ma shi kawai abin bai da wani mafita shi akan abin da ya zo yi sai ya yi kisan sai ya yi. Amma ba dole ya zo da niyan kisa ba. Zai zo da niyan cewa zai saci abu, sai dai in ya kama ya kisan zai yi ta wajen kuɓutar da kansa. Shi yasa mu bambance tsakanin wanda yake mai saɓo da wanda yake mai aƙida. Shi khariji aƙidarsa ce cewa ya kashe ka kawai, in ya kashe ka kuma ya kashe kafiri. Shi yasa a nan ba za ka daidaita wanda yake khariji da wanda yake ɓarawo ba. Yawa shi ɓarawo mai saɓo ne, kuma yana iya duk wanda zai yi dama sata, sata na jarumai ne. Duk wanda zai yi zai nemi abin da zai kare kansa da shi, saboda ya san cewa yana iya kai kansa zuwa ga kisa. Amma in ya je yi sai ya ga cewa zai yi abinsa ba tare da wani abu ba, yana iya tashi ya tafi ya saci abin da zai yi tafi ba tare da ya kashe ka ba. Kuma ko da zai kashe ka ɗin, ba zai kashe ka a matsayin cewa jininka halal ba ne. Kawai ya kashe ka ne a matsayin ya samu shi ya kuɓutar da nashi rayuwan kawai ya tafi, ko kuma saboda kar asirinsa ya tonu. Amma khariji in ya zo kashe ka, ba zai ce zai barka saboda wani abu ba, ba zai taɓa barin ka ba. Kashe ka zai yi, kuma bayan ya kashe ka ma shi a wajensa aikin Allah ya yi. Shi yasa wasu ma masallaci suke zuwa su saka bom su kashe mutane, su yi kabbara wai sun yi jihadi. Wani ma intiharin kansa zai yi, zai sa bom a jikinsa ya je ya shiga cikin wasu ya kashe kansa, ya kashe su, wai hakan ya yi shahada. Saboda haka wannan bambance-bambance da ke tsakanin shi ɓarawo da kuma shi wanda yake khariji kenan. Na'am. Wa alaikum salam. Akan waye? Na'am. Abin bai ba? Eh. Eh. Za ka iya kama shi, amma in ka kama shi kar ka kashe shi. Inda halin miƙa shi a hannun jami'an tsaro. Malamai abin da suke magana shine idan abin da ya shafi kisa ne, wato ya kai ka kai makuran da misali ba za ka iya kare kanka daga gare shi ba, kawai sai dai ka kashe shi. Akwai ɓarawon da yanzu ka kama shi, shi ma ba zai yi wani attempting na kashe ka ba. Yawa saboda ya san cewa ya shiga hannu, ba wani abin da zai iya yi. Amma idan ya kasance kuna kokuwa da shi, yana ƙoƙarin ya kashe ka, a wannan halin ka kashe shi, ka kashe banza. Amma in ka samu tamakkun dama ka ɗaɗɗaure shi ta yadda ba abin da zai iya yi, wannan kana iya, wannan ba za ka kashe shi ba, za ka bar shi. Ba sai ka miƙa shi a hannun hukuma. Na'am?
Eh, wannan duka wani abu ne daban. Yawa, amma dai mu sani cewa duk wani abin da yake na hukunci da mutum zai ɗauka abu ne wanda ya shafi shugaba. Yawa, miƙa su hannun shugaba ake yi. Amma in ya kama ka kashe shi kuma, kai ba za a biyo ka a ce za a hukunta ka ba, saboda ka kare kanka ne. So domin ya yi niyyar ya kashe ka ne, kai ma ya ga kare kanka, garin kare kanka kuma ya ga kashe shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce duk wanda ya kashe, in kai aka kashe, ya ce ya yi shahada, in kuma kai shi ka kashe, shi kuma yana wuta. Na'am. Wa alaikum assalam. Kuma yana karkatar da nassosi. Yau sai dai wanda yake da'awa na sunna, zai yi iddi'a'in sunna amma baya binta. To wannan kuma ba za ka ce masa malamin sunna ba. Yau wanda yake baya bin Alqur'ani, domin wannan mu sani cewa yana daga cikin masadir na talaqqi na Ahlus sunna shine Alqur'an da kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bisa fahimtar magabata. Wannan abu na uku shine abin da yafi komai muhimmanci. Domin kowa zai zo ya kafa maka hujja da ayan Alqur'ani, kowa zai zo ya kafa maka hujja da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da zai bambance ka da su shine me? Fahimtan waye naka, waye ya riga ka zuwa ga wannan fahimtan. Sai aka samu babu, shikenan sai ka ajiye shi. Wannan shine. Saboda haka duk wanda ka samu in ya kawo nassin Alqur'ani ko hadisi zai fassara shi da fahimtar magabatanmu na ƙwarai, to wannan malamin sunna ne. Amma idan mutum ya kasance yana fassara ayoyin Alkur'ani da hadisai da son zuciya da ra'ayi, ko yana fassarawa yanda ya dace da mazhabansa ko da wata ƙungiyarsa ko da wata ɗariƙa da yake kai, wa Allah istaqamu ala ɗariƙati, ya fassara ta da cewa ɗariƙarsa, irin wannan mai son zuciya ne kuma mai ƙarya ma Allah ne, domin ƙarya suke ma Allah subhanahu wataala. Wanda yana daga cikin kuma mafi girman laifi kai ƙarya ma Allah. Na'am. A misali, abu wanda yake na kusa-kusa wanda za ka auna malami ka ce wannan malamin sunni ne ko ba sunni ba ne. Abu na farko shine idan ka ga mutum ya ruddul athar, atharu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kana karanta masa hadisi yana ce maka da'una min hadhihi al-athar, mu ƙyale mu, ba mu san wayannan hadisai. Wannan ya nuna cewa mai son zuciya ne. Duk wanda baya son hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mai son zuciya ne, dan bid'a ne. Ko kuma kaga baya son malaman sunna, ya daga cikin alamomi na wanda ba sunni ba. Ka ambata masa malaman sunna sai ka ji yana kyamatan su. Ka ambata masa Imam Malik, baya son shi, baya son Imam Shafi, Auza'i, Sufyan bin Uyayna, malamai magabatan mu na ƙwarai, malaman sunna, yana kyamatan su. Ibn Taymiyyah baya son su. Me yasa baya son su? Baya son su ne saboda gaskiyan da yake tare da su. Babu wanda, saboda bai rayu da Ibn Taymiyyah ba. Shi yasa saboda kiyayyan su da irin wayannan malaman har suna wani irin kwaba wanda yake na ban mamaki. Wani yake cewa wai da ba din Ibn Taymiyyah ba, wai da shi ma, da ba din Muhammad bin Abdul Wahhab ba, wai da Ibn Taymiyyah shi ma mutumin kirki ne, salihi ne, yana kan istiqama. Amma yayin da ya zauna da Muhammad bin Abdul Wahhab sai ya lalata shi. Shekara nawa tsakaninsu? Duk wannan saboda ƙin sunna ne. To shi yasa idan ka ga mutum baya son malaman sunna, to alama ce ta cewa mai son zuciya ne. Baya son sunna, baya son ka ambata masa hadisi, Baya son ka ambata masa malamai na sunna, to wannan mai son zuciya ne. Ka ce masa ga hadisan manzo Allah, ya ce maka a ƙyale mu daga wayannan hadisan. Ka ce masa Ibnu Taymiyya ya ce, ko ka ce masa ga abin da Imam al-Auza'i yake cewa, ya ce a kai ƙyale mu, hum rijalun wa to ka sani cewa wannan mai son zuciya ne, baya neman gaskiya. Domin yana daga cikin alamomi, shi yasa mu duba maganganun da Imam al-Barbahari yayi suna da muhimmanci, da yake cewa wa idza ra'aita ar-rajula yaruddu athara rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa yuridu ghayra al-athar, ya ce fa'alam annahu sahibu hawan. Yace kamar ya ce baya son hadisai, yana son wasu abubuwa ba hadisai ba, ya ce ka sani cewa mai son zuciya ne. Yace kuma in kaga mutum yuhibbu Aisha wa Aba Huraira wa Malik wal Auza'i wa Sufyanai, duk wayannan ya ambace su, ya ce fa'alam annahu sahibu sunnati. Kaga mutum a ce yana son su Aisha, yana son su Abu Huraira, yana son su Imam Malik, yana son su Sufyan al-Thawri, Auza'i da sauransu malaman sunna, to ka sani cewa wannan malamin sunna ne. Irin wannan kai abota da shi, abota da shi zai amfanar da kai, ba zai cutar da kai ba. To wannan a taƙaice kenan abin da zai iya ganar da kai cewa wane malamin sunna ne ko ba malamin sunna ba ne. Wannan a taƙaice, amma akwai abubuwa da yawa wanda kuma ana auna malamai na sunna da wanda suke yan bid'a da shi, amma dai wannan fihi kifaya. Na'am. Eh, wajen ɗaukan karatu, idan za ka ɗauki karatu a wajen malami, idan kana da malamai a lokacin, yana da kyau ka yi istisharansu, ka nemi shawarinsu. Malam, ina so in yi karatu a wajen malam wane, amma me ya shawarinka? Iya gano illan ba. Shi zai iya maka irshadi zuwa ga illan, zai ce dole ka yi taka tsantsan, ka yi taka tsantsan da zama a irin gaban su wane da wane, domin zai iya maka illa cikin addini. Yawa, irin wannan tambaya ake yi. Shi yasa idan mu duba maganan Abdullahi bin Mubarak ko wani daga cikin magabata, Abdullahi bin Mubarak shine da yake cewa Sufyan al-Thawri ko akan Abbad bin Yaqub ar-Rawaji, yake ce rajul ne mimman turafu haluhu, ya ce mutum ne wanda an san halinsa, mutum ne mai son ibada, amma in zai kawo hadisai ya ce ata bi amrin aji ko bi amrin azim, ya ce fatara an aqula lin nasi la taqudu anhu, kana ganin babu laifi na cewa mutane kar su ringa zuwa karatu wajensa? Yace babu laifi ka faɗa musu. Sai yake cewa fa kuntu idza kuntu fin nas wa dhukira fihi Abbad, yake cewa athnaitu alaihi, ya ce in na kasance a cikin mutane sai aka ambaci Abbad, sai na yi yabo a kansa kan halayensa da addininsa, amma sai na ce wa mutane kar wani ya kuskure ya je gabansa ya ɗauki karatu, saboda yana da matsala. Saboda haka magabata suna adalci wa mutane. Wani za ka samu wajen ibada masha Allah kullum a sahun gaba yake, amma in aka zo ɓangaren abin da ya shafi addini ko ɓangaren abin da ya shafi ilimi na addini, nan kuma sai ya ringa zuwa da wasu abubuwa na ban mamaki. To shi yasa sai ka masa adalci, ka faɗi abin da kowa ya san shi da shi ɗin, amma kuma ɓangaren da yake da matsalan sai ka gargaɗi mutane. Kenan tunda kai ilimi a wajen kake nema a gurinsa, to kar ka je, saboda kar wannan yawan ruku'unsa da sujjadansa ya ruɗe ka, kamar yadda Imam Malik haka ya faru da shi akan wani. Imam Malik ya yabo a kansa, wata rana sai ake tambayansa daga baya bayan al'amarinsa ya bayyana mai Imam Malik, yake cewa abin da ya ruɗe shi shine ya ce gharrani kathratu ruku'i wa sujudi, yawan sallah da yake shi ya ruɗe Imam Malik har yayi yabo a kansa, amma daga baya halinsa ya bayyana mai Imam Malik cewa yana da matsala. Allah ya taimake mu. Na'am. Na'am. Eh. Mun yi haƙuri lokaci.
Na'am, akan abin da shi ya tambaya kai kan karatunmu ne na baya. Amma ina so abin da zai yi ko abin da za a yi sati mai zuwa, ka riƙe tambayan, ka gane, sai mu yi bayani a kai insha Allah. Allah ya taimake mu. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.